ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla da ya kama wannan ainihin yammaci na yau mai albarka, yammaci wato Litinin, wanda yake daidai da 1 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 11 ga watan 2, 2024. Watan uku. Yawa, muna 11 ga watan uku, shekara ta 2024. Dukkan nau'in yabo da godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu wannan dama, damar da ainihin muka kasance mu sake samun rayuwa a cikin watan Ramadan na wannan shekara, wanda yake wasu yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddace muka yi azumin nan da su a bara, Allah ya karɓi rayuwarsu. Akwai maza, akwai mata, daga ciki har da wanda take jawo da baƙi ɓangaren mata, Malama Hannatu Sa'idu Musa Yalwa, wadda da ita aka yi wannan gwagwarmaya a bara, amma ashe shine azuminta na ƙarshe. Da kuma Malam Alhaji Adamu Jalam, wanda da shi muka ta tahajju a wurin nan, ashe shi ma ita ce ta ƙarshe. Da kuma ba daɗiya babban malaminmu a ainihin Zamfara, Malam Abubakar Hassan Mada, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa ba daɗewa ba, an masa kisan gilla. Ya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta dukkan waɗanda suka rasu, ko kuma Allah ba mu ikon cika da imani. Allah ya sake ba mu wata dama mai tsada na ganin gashi mun shigo cikin wannan babban wata mai alfarma mai albarka. Allah tabaraka ta'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya sa mu yi murna da abin da ainihin muka sasa a gaba. Idan ba su manta ba, muna nan Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami, Government Layout, Dutse Alhaji, sukan ce ma unguwar Zone 7, a ƙaramar hukumar Bwari a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Har yanzu mu gushe a cikin tafsirin Suratul Yunus alaihi salam. Muna cikin aya ta ainihin 71.
Kayan mu je, kamar da aka sani, da akwai damammaki da muke samu a cikin Ramadan na ayyukan alkhairi masu yawa. Daga cikin ayyukan alkhairi akwai magana ciyarwa. Ciyarwa ɗin nan wani aiki ne na alkhairi wanda Allah Tabaraka Ta'ala ya buɗe ƙofarsa ga al'umma baki ɗaya. Idan ba malami kake ba, za ka iya tafsiri ba, ba za ka iya karanta da Alƙur'ani ba, ba za ka iya jan sallar tarawihi ba, ba za ka iya jan sallar tahajjud ba. To an buɗe ƙofar ciyarwa, an buɗe ƙofar ciyarwa kuma liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, gwargwadon abin da ƙarfin mutum ya yi. Babban magana da shi ne ya kasance ko da mutum ɗaya za ka iya ciyarwa a ainihin a yini, to ka ciyar da wannan mutum kuma har ƙarshen watan Ramadan, ko kuma gwargwadon inda samu ta tsaya. Idan kuma mutum zai iya ciyar da mutum biyu, to falala dai tana nan mai faɗi mai girma. Idan mutum zai iya ciyar da mutum 10, ana nan in za a iya haɗa gwiwa a ciyar da mutum ɗaya ko a ciyar da mutum biyu ko 10 ko 20 ko 100, gwargwadon dai abin da za a iya ciyarwa, lada tana nan kuma falala tana nan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance daga cikin ɗabi'a su akwai ainihin tara kuɗi tsawon wata 6 kafin Ramadan na ciyarwa da biyan bashi ga waɗanda suke fama da bashi da sauran abubuwa da 'yan bayi da sauransu, da suturu, a ba da sutura. Duk wannan abubuwa ne wanda ake yi a Ramadan, kuma idan ana da rayuwa ne za a yi su. To musamman ma wannan lokaci, bara mun ciyar da mutane da ɗan dama. Na farko mun sa budget ɗin mutane 10, Allah ya buɗe ƙofa muka samu muna ci da mutane 20. Allah ya ƙara buɗe ƙofa muka ci da mutane 30, da ƙarshe muka ci da mutum 50 50, da ƙarshe har ya kai ga mutum 100 muke ci dawa. Haka Allah ya buɗe ƙofar bara, kuma la'akari ne da buƙatun da mutane suke da shi a bara. To bana buƙatun bana sun wuce na bara nesa ba kusa ba. Buƙatun bana sun wuce na bara nesa ba kusa ba. Idan mutum yana samun naira 30,000 a bara cikin rufin asiri, yana yin dai irin abin da ake kira garau-garau, yana ci yana sha, to bana wannan naira 30,000 yana buƙatar ya same ta sau uku. Suna ya sake samun wata 30,000 sau biyu, sun zama 90,000 kenan. Kai a watan da 30,000 kila da su a bara ba. To wasu ɗin kuma 30,000 ɗin ai an karye ne, ba a samun 30,000 ɗin. Sannan kuma 30,000 ɗin ta lalace, ta lalace, ta lalace, ta lalace. Babu daraja, babu daraja, babu daraja. Sannan tsada ta haura, ta haura, ta haura. Wanda ba an buƙaci ciyarwa da wannan shinkafa da manja wadda da yawan babu iya cin ta a gidanmu, da yawan da za a kulle ta a ba mu a ce mu je mu ci gida. To sai dai idan an ce ita shinkafa akwai magani a cikinta na wani rashin lahiyar da kake fama da shi. Akwai falala a wajen cinta. Amma bayan sallah sun ce sun suna da kawo masu wannan garau da shinkafa da manja da magi, su ci kuma su gode, kuma Allah ya gode. Su ci su gode kuma Allah ya gode. Su ci su gode kuma Allah ya gode, suke wannan aiki. Saboda haka bana ma da kowa tana ne ko da mutum ya kawo abincin a dafe ya zo mu raba masu.
Abincin mu dafa a raba musu duk abin da mutum ya so. Amma dai kawo yanzu har zuwa wannan lokaci babu da wanda muka shirya da wannan da wannan aiki, saboda na samu matsaloli na hidimomi lokacin da muka yi musabaka ta ƙasa da ba ku ba samu na samu ma'ana ita kuma da wasu abubuwa da yawa suka biyo bayan rasuwa. Abubuwa ga sunan da yawa. To ya sa ban samu na zo na yi huɗu ba na ɗan faɗa. Azumi ya zo na ɗan buhun shinkafa ko ɗaya ko biyu dai. Muna fatar Allah sa wannan saƙo ya isa ga waɗanda suka dace. Kowa tana buɗe insha Allah ta'ala. Sa'annan kamar da muka yi bayani, yanzu muna cikin watan Ramadan, ga kuma mun fara ginin makaranta, mun ɓallo aiki sosai. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba 'yan uwa ikon sa jari su a ciki. Muna cikin tafsirin suratu Yunus. Wannan aya da za mu karantawa a yau tana daga cikin dalilan da yasa aka sa surat. Wannan aya ta 71 tana daga cikin dalilan irin ayoyin da ya kamata mu faɗakar da junanmu da su, wadda ya samu ka sa surat. Gashi kuma karatun sai Allah ya kawo akan ayat. Allah ya ce watlu alaihim naba'a Nuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاؤكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمه ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala ke cewa watlu alaihim naba'a Nuhin. Ya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, utlu alaihim, karanta masu naba'a Nuhin, labarin annabi Nuhu, ma'ana tarihin annabi Nuhu, isa annabi Nuhu. Domin mutanen suke baya suna ƙarfafuwa da labarin magabatansu. Idan jarunta mutum yake so ya yi ko ya karantar, to ya tuna tarihin magabatan shi. Idan kyauta ce, sai ya karanta tarihin magabatansa masu kyauta. Idan ilimi ne, idan sarauta ce, kuma menene, kai ko da ma mugun abu ne kake son ka faɗaka da al'umma su nisance shi, to sai ka haɗa da tarihin da ya gabata, cewa suwa da suwa da suwa ne sun yi mugun abu kuma ga ƙarshen su. Saboda haka ku yanzu da kuke ƙoƙarin wannan mugun abu, ku nisance shi. Saboda haka shi tarihi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka aka umarci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa karanta ba Qurayshawa na ba'a Nuhin, kissa annabi Nuhu.
Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane, in kana kabura alaikum maqami, idan maqami, matsayina a cikin ku, kabura alaikum, ya yi girma a gare ku, abin ya dame ku, wa tadhkiri bi ayatin lahi, da kuma gargaɗin nake maku da ayoyin Allah, abin ya dame kuna ganin kamar na hana ku takat, na hana ku sakat, na hana ku zaman lahiya da cewa ku yi ko ku bari. Fa'ala Allah tawakkaltu, to ni ga Allah na dogara. Dan haka fa ajmi'u amrakum, ku tattara al'amarinku gaba ɗaya, wa shuraka'akum, da ainihin abokan shirka ku, thumma la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan kuma kada al'amarin naku ya zama akwai ɗan ɓoyo a ciki, kada ya zama akwai rikici. Ku hito fili ku shirya makircin da za ku shiryawa ƙarara. Yau kun gane dai ba wani yawa nake da shi ba, jama'a ta ba su da yawa, wai suka yi imani da ni ba su da yawa, ku ne mafi yawa. To ba sai kun ɓoye abin da kuke son ku yi ba na bala'i, na makirci. Ku fito fili ku shirya duk abin za ku shiryawa, in dai akan wannan da'awa ce. Summa qudu alayya, sannan ku kai ƙarshe na, ku man zubar gini, ku man ratako, ku man diran mikiya, wala tunzirun, kada ku saurara mani. Duk abin da kuke so ku yi, ku zo ku yi. Ba na son sassauci, ba na son saurarawa, ko ba na son ku yi maguɗi. Ku fito fili ku shirya duk ƙarfin da kuke da shi, ku shirya, ku zo ku same ni, ina shirye. Ku kalli kalmomin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu yana cikin mutane annabawan Allah da ake lissafa masu haƙuri. Yana cikin masu haƙuri, yana cikin da ake lissafa masu haƙuri, kama Annabi Ibrahim yake shi ma mai haƙuri, kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai haƙuri. Amma ku kalli irin yadda Allah tabaraka ta'ala ya umarci Annabi Nuhu ya mayar da martani ga maƙiya Allah. Idan muka kalli wannan aya, akwai abubuwa da yawa a ciki. Na farko, muhimmancin tarihi da kissa na magabata. Na biyu, wato mutane ba sa son gaskiya, ba sa son gaskiya, ba sa son wa'azi, ba sa son nasiha. Musamman manya ba sa son gaskiya, ba sa son nasiha. Tun da, tun a daɗe, tun da, tun can da, manyan mutane faɗa suke da masu gaskiya, faɗa suke da masu musu nasiha. Ka kalli maganar da yake ba, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatin lahi, idan dai in zauna a cikin ku in maku gargaɗi da ayoyin Allah ya ishe ku, ya dame ku, kabura alaikum, ya muku tsanani, to duk abin da kuke so ku yi, ku zo ku yi. Wannan magana da yake yi kamar tasil hasil ne, ya san za su iya su yi, amma me ya kamata? To kawai bari ya buɗe musu ƙofa, in ma suna wani shakka shakka su zo su yi mana. Wannan kuma na dutse ne dan aya ta ji tsoro. Wato ana son masu da'awa su zan suna nau'i na jarunta, amma in ya zama masu da'awa da sun zama lagu-lagu, ba ɗan nau'i na ƙwazo da rashin tsoro, to yana su ake yi. Yau mai da'awa dan an kashe shi akan hanyar da'awa, gaba ya ci. Manya-manya masu da'awa, annabawan Allah da manzanni, ai an kakkashe su. Mun ga wanda aka kashe ba da daɗewa ba ma, wanda ko sati 2 bai yi ba, kuma sati 1 ya yi ma. Saboda kashi na masu da'awa ba abu ne wanda yake bako ba. Ana son ya zama mutum na da jarunta. Yawa, ku zo duk abin za ku yi, ku yi, ku yi. Sannan sai ce ya dogara ga Allah. Shine sirrin. Sirrin mai da'awa ya yi irin wannan magana shine ya zama lalle akwai gaskiyar dogara ga Allah a cikin zuciyar shi, ba dogara da mutum ba, ba dogara da wani halitta ba. Sannan a cikin wannan aya Allah ya ce, Annabi Nuhu sai ce, fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku haɗa al'amarinku da dukkanin abokan gaba da ma tsafe-tsafen da kuke yi da gumaka duka ku tattaru. Bai nuna maka cewa maƙiya da awa ko wani irin tanadi da baka tsammani suna na sanai, suna nan suna yi, suna yi a jam'ance, suna yi a ɗaiɗaice. Kowa da nuna iya abin zai iya yaga cewa ya kai ƙarshe. Domin wannan magana ta Annabi Nuhu cewa fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum tana nuni cewa wato tun kafaran da sukan haɗa kai, sukan haɗa kai a wajen yaƙar addinin Allah da yaƙar suna annabi da yaƙar ainihin gaskiya. Don haka ya ce ku yi abin da kuka saba da shi. Sannan ya nuna kenan tun da da ana kashe annabawan Allah, ana kashe manzannin Allah, ana kashe masu wa'azi. Don haka Annabi Nuhu ya sarrafa wannan magana, ya ce summa qudu ilayya wa la tunziru. Idan za ku kisa, ku zo ku kashe ni, kada ku yi ainihin sassauci. Kina ya halatta mutum ya gitta kansa a wajen mutuwa idan ya ga cewa maganarsa ta sassauci da ainihin duk wani abu da zai iya yi na daɗin baki da mujamala ba ta yi, to sai ya hito ya feɗe biri har ga wutsiya, ya ce shi ga matsayinsa, ba gudu ba ja da baya. Wannan ko ba ta waye ba ne ga gwamnati, a'a, ba ta waye ba ne ga gwamnati sam. Gaya ma gwamnati gaskiya ne, mu mun tsaya akan kaza, ba mu yarda da shi ba, ko muna nan a kansa. Dan haka gwamnati, idan za ki kashe, ki zo ki kashe, idan za ki kama, ki zo ki kama, muna nan akan gaskiyar nan. Wannan abin da ya kamata kenan da duk wani mai da'awa ya tsaya kai da fata, yayi koyi da Annabi Nuhu, sun maqudu alayya ilayya wala tunziru. Al-Imam Ibn Kathir ya faɗi wasu maganganu a taƙaice a wannan guri a farkon tashi. Yace ya qulu ta'ala li nabiyyihi salawatullahi wa salamuhu alaihi, Allah yana ce ma annabinsa, watlu alaihim, karanta masu, ay akhbirhum wa qasus alaihim, ba su labari kuma kisanta masu, yawa kisanta masu, ai ala kuffari Makka, akan kafiran Makka ne, allazina yukazzibunaka, wa suke ƙaryata ka, wa yukhalifunaka, suke saba maka a wajen da'awa. To ba su labarin naba'a Nuhin, labarin Annabi Nuhu, ay khabarahu ma'a qaumihi allazina kazzabuhu, labarinsa tare da mutanen sa suka ƙaryata shi. Kaifa ahlakahumullahu, ta yaya Allah ya halaka su, wa dammarahum, ya ruguza su, bil gharaqi, ta hanyar notar da su a cikin ruwa, ruwan tufanu, ajma'i da baki ɗaya, an akhirihim, gaba ɗayansu, li yahzara haula, domin waɗannan su yi taka tsantsan, an yusibahum min halaki, wani halaka ya same su, wadda ma da rushewa, kama asaba ula'ika, kama abin da ya samu waɗancan da suka gabata. Dan haka nace wannan aya tana daga cikin ayoyin da ya kamata a ce mun iso gare ta tuntuni. A cikin wannan aya al-Imam Ibn Kathir ya mana istinbadi cewa yana daga abin da yake zama sanadiyar halakan mutane yunwa, tsada, kisa da sauran miyagun abubuwa, shi ne sabon Allah tabaraka ta'ala da barin shari'a Allah bisa bayan ƙasa. Shi yasa tun da muka baiwa shari'a Allah baya a jihar Zamfara, muka walakantar da ita, muka ɗauke ta ba komai ba, ko ba ana magana ta kawai da baki ne, ana kare ta kawai da fatar baki, ba a aikace ba. Wanda Allah ya fushi da mu, Allah ya zo mana, ya zubo mana anwa'a min azabi, ya zo mana sauɗa azabi, nau'ukan azaba daban-daban, ga su muna ta fama da su, wanda yau al'amari ya kai ga inda azaba a jihar Zamfara ta kai ga tsohon gwamna Sheikh Abdulaziz Yari ya iya kai ne ya bar musiba a ƙasa. Tsohon gwamna Muhammad Bello Matawalle ya zo ya yi iyakan yinsa, ya bar musiba, ya bar ta a ƙasa. Yau ga Dauda, sabon gwamna. Shi.
Ma ya isko wannan musiba ya gada, gashi nan kuma yana fama da ita, gashi nan yana fama da ita, gashi nan yana fama da ita. Yanzu waɗannan ne da suka yi kisa ɗin nan, labarai da social media suna nuna kamar dai waɗannan askarawan Zamfara ne waɗanda aka kashe kuɗi, aka keɓance su, aka yi masu training, aka ba su makamai, aka ba su uniform, aka ba su takardar ɗaukar aiki, aka girma su, aka ba su dama taimaka a wajen tsaro. Ana zargin su suka yi wannan aiki, ana zargin su suka yi wannan aiki. To kaga idan har ta tabbata su suka yi wannan aiki, to yanzu mu a gare mu da muke magana a bisa adalci, da muke magana a bisa adalci ba bisa siyasa ba ko bisa goyon bayan wani, muke magana a bisa adalci, a bisa kishin ita jihar Zamfaran, ba yadda za a yi mu ce da goyon bayan gwamna aka yi wannan aiki. Ba yadda za mu ce haka, ba yadda za a yi. Sai dai idan ta bayyana, bincike ya bayyana, ya tabbatar da cewa akwai hannunsa, kuma lallai muna iya rantsuwa mu ce babu hannunsa a ciki, don hankali bai ɗaukar cewa shi ne zai yi tirenin wasu al'umma ya ce su je su dinga kashe wanda suka ga damar su kashe haka kawai. A samu malami yana tsakiyar karatu da almajiransa, babban malami, a je da shi a ainihin sassare ƙafafunsa tukuna, wuyan ƙafa a sassare tukun, sannan a kwanta da shi a yi mashi yankan rago, a ce kuma da hannun gwamna a ciki. Ba zai yiwu ba, ba ma da hannun gwamnati gaba ɗaya ba a ciki, illa dai wasu ne waɗanda suke ƙila mutanen gwamnati suke wannan aiki. Kuma na san cewa gwamnatin jihar Zamfara tana bara'a, tana bara'a, tana Allah waje da wannan aikin. Mu abin da muke fata mu ji kenan, abin da muke fata mu ji kenan. To a shahid shine gwamna Dauda ya zo ya isko bala'i yana nan yana fama da shi, kuma asalin bala'in nan shari'ar musulunci ce da muka yi da'awa a jihar Zamfara, muka zo muka wa Allah ƙarya, muka zo muka ci amana Allah, muka watsar da shari'ar nan ta musulunci wanda aka gudanar aka yi ta ba daidai ba, wanda aka yi kuma mai kyau, ai mun ga sakamako a lokacin da ana shari'a mai kyau, ai mun ga sakamako. Duk duniya ta ga sakamako a jihar Zamfara, ta ga sakamakon riko da shari'a mai kyau a wannan shekarun, duk duniya ta gani. Ko hasidin idza hasada ya san an samu zaman lahiya a jihar Zamfara a lokacin tenuwa Yarima ta farko da tenuwa shi ta biyu. Amma daga tenuwa shi ta biyu, lokacin da muka jarabu cewa sai ya zama shugaban ƙasa, daga lokacin gwamnatin Yarima ta rusa shari'ar musulunci da hannunta. Don wai za a je a yi kamfen a samu kan ƙasa gaba ɗaya, arnaku na ƙasa da ƴan luwaɗi da sauran karuwai wanda aka kora jihar Zamfara a lokacin shari'a, to ba za su zo su zaɓi Yarima ba, ba za su zaɓe shi ba. Sauran kafirai na duniya ba za su zaɓe shi ba, sai za su ce zai yi shari'a. To sai a sassauta shari'a jihar Zamfara, sai idan Yarima ya samu gwamnati ta ƙasa gaba ɗaya, sai ya zartar da shari'ar musulunci ta ƙasa baki ɗaya. Aka wa, shi sai aka yi suspension na shari'a ta musulunci, aka ɗan dakatar da ita, aka ɗan jingine ta cewa har ya zuwa wani lokaci. Aka babbarna ta dawo, kiɗa ya dawo, shan giya ya dawo, abubuwa da yawa suka dawo. Shine sai Allah ya ce to bari a hana ku zama lahiya. Shine aka hana mu zama lahiya. Ya Allah, ya Allah mun tuba, ya Allah ka dawo zaman lahiya, ya Allah ka dawo zaman lahiya, Allah ka dawo zaman lahiya. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala fa in tawallaytum.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله.
Na'am.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah ya ce fa in tawallaytum, idan kuka juya kuka ba ta baya, annabi ya ce a gaya ma Qurayshawa, Allah ya ce annabi ya gaya ma Qurayshawa labarin mutanen annabi Nuhu, a gaya masu.
A gaya masu labarin mutanen annabi Nuhu. Idan sun bi shi kenan, idan ba su bi ba to shi kenan. Abin da annabi Nuhu ya faɗa masu mun ji. Annabi Nuhu ya fito ya jajirce, babu gudu babu ja da baya a wajen faɗar gaskiya, ko a mutu ko a yi rai duk ɗaya ne, sai dai an faɗi gaskiya. Ka gaya masu abin da ya faru tsakanin annabi Nuhu da jama'arsa. Idan sun bi lillahi alhamdu. Fa in tawallaytum, idan kun ƙibi ko shawa, fama sa'altukum min ajr, ban tambaye ku lada ba. Dama lokacin da ke kiran da yake kiran ku zuwa ga tauhidi, ba ce a yanka ma albashi ba, ban ce a ba da kuɗin larba ba, ban ce a ba da kuɗin wata ba, ban ce duk wanda ya musulunta sai ya kawo rago ba, ban ce duk wanda ya musulunta ya kawo kaza ba, ban neme ku dinga ko lada ba. Lada ba. Wa annabawan Allah. In ajri illa ala Allah, in ajri illa ala rabbi, in ajri illa ala rabbil alamin. Wa umirtu, an umarce ni an akuna min muslimin, in kasance tare da musulmai, in tsaya akan abin da musulmai suka tsaya. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in tsaya tare da abin da musulmai suka tsaya. Shi ba yana ana son mutum ya tsaya tare da musulmai kaɗan, ko da masu rauni ne, ko da ba su da ainihin ba, kuma tsaya da su akwai wanda yake kula da su, shi ne ba shi ne khaliqus sakalai, wanda ya halitta aljinu. Allah ne ke kula da su, wanda kuma duk Allah ke kula da shi, wanda zai kula da taron duk taron duniya. Allah zai masu magani duk wannan taron. Aƙalla Allah ya zuba masu tsoro da fargaba a kan abin da suke niyya su yi na bala'i. Sai ce wa umirtu an akuna min muslimin, da an umarce ni da musulmai. A wannan riwaya malamai sun jingina wannan fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin, in ajri illa ala Allah, cewa ayyukan magana annabi Nuhu ne. Har yanzu manzon Allah bai wuce ga yana ba faru tsakanin annabi Nuhu da jama'a. Cewa annabi Nuhu kuna min muslimin, an umarce da in kasance da musulmai. Da haka ina nan tare da musulmai, alhali musulmai su nawa ne? Labari da aka cika ma ruwa, annabi Nuhu shi da sauran al'umma suka mutunta zamani ne, shi ne mutane 30, mutane 80, mutane 80. Amma hakika mutanen suka musulunta a zamanin annabi Nuhu ‘yan kaɗan ne, illa mutum ya tarka shi sai ya kawo adadinsu, to wannan kuma kamar hadda kai ne, kamar hadda kai ne, amma ‘yan kaɗan ne. Wasu wacce aka yi mutum takwas ne kawai, wasu aka yi kawai ‘ya'yan shi annabi Nuhu kawai da suka musulunta, ko su ba duka ba, banda babban ɗansa, banda kuma matarsa. Su suna cikin inda Allah ya halakar cikin ruwan tufanu. To amma duk da ƙarancin mutanen nan na annabi Nuhu, sai ce wa umirtu an akuna min muslimin, an umarce ni in ci gaba da kasancewa tare da musulman mabiyana suka yi imani yan kaɗan wanda ake yi kirgewa da yan Kano yatsu. Al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, ya tattauna akan wannan aya, yake cewa wa in tawallaytum ay kadzabtum, kuka ƙaryata, wa adabatum, kuka juya kuka ba da ba an ta'a daga da'a, fa ma sa'altukum min ajr, ai ban neme ku lada ba, ai lam atlubu minkum ala nusihi iyyakum shay'an, ban nemi komai a gare ku ba akan nasihar da nake maku. In ajri illa ala Allah, lada ta ba ta ko ina sai a wurin Allah. Wa umirtu an akuna min muslimin, an umarce ni in ci gaba da kasancewa tare da musulmai.
Ai wa ana mumtathilun ma umirtu, ni mai bin abin da aka umarce ni ne, bihi da shi, min islami, na musulunci, lillahi, ga Allah azza wa jalla. Wal islamu huwa dinu jami'il anbiya'i, musulunci shine addinin dukkanin annabawan Allah gaba ɗaya, min awwalihim, daga farkon su, ila akhirihim, har zuwa na ƙarshen su. Wa in tanawwa'at shara'i'uhum, ko da shari'o'insu sun samu nau'antuwa, wa ta'addadar manahiluhum, maɓuɓɓugan iliminsu ya samu adadi daban-daban, waɗanda littafin su daban, waɗanda littafin su daban. Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce kowane ku mun sa mashi shari'a, mun sa mashi minhaj, tsari na mulki da tsarin gudanarwa. Qala Ibn Abbas, minhaja ana nufin sabilan wa sunnatan. Dukkan annabawan Allah an sanya masu nasu tafarki da nasu sunna da tsarin mulki da komai. Akwai wanda suka samu suka kafa gwamnati, akwai wanda ba su samu ba aka kashe su nan take, akwai wanda suka zama faɗe a cikin kafarai suke ta wahala. To anan al-Imam Ibn Kasir ya faɗi wata magana da aka ce Annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna min muslimin, an umarce ni in kasance da musulmai. Sai ce fa hadha Nuhun alaihi salam, yanzu ga Annabi Nuhu, Allah ya ƙara mashi tsira da aminci, ya yana cewa wa umirtu an akuna min muslimin, an umarce ni in kasance tare da musulmai. Gashi wa umirtu an akuna min muslimin. Wa qala ta'ala, Allah ya ce an Ibrahim al-Khalil, game da Ibrahim Khalil, shi ba an umarce shi, Allah ya ce wa idh qala hu rabbuhu.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Na'am. Gaba.
أم كنتم وأوصى بها.
Wa ausa. Wa ausa kenan ko wa ausa ko wasa.
وأوصى بها إبراهيم بنيه.
Wa Yaqub ya bani.
ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمين.
Muslimun.
إلا وأنتم مسلمون.
Yanzu an wani Annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna min muslimin. Kaga Annabi Nuhu musulmi ne, al'umma sa ummatun muslima. To ga Annabi Ibrahim, shi ma Annabi Ibrahim musulmi ne, al'umma su musulma ce. In qala lahu rabbuhu aslim, yayin da annabi, wato Annabi Ibrahim, ubangijinsa ya ce mashi musulunta, qala, ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa zuwa ga ubangijin talikai. Wa wasa biha Ibrahim banihi, Annabi Ibrahim yayi wasiya da wannan maganar musulunci ga 'ya'yansa, wa Yaqubu, da ainihin Annabi Yaqubu, yace ya bani, ya kun 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaba muku addini, fala tamutunna, kada ku da ku mutu, illa wa antum muslimun, sai kuna musulmai. Dama ‘ya'yan Annabi Ibrahim su ne ɓangaren abin shahi zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma ‘ya'yan Annabi Yaqubu su ne Yahudawa da Kiristoci. Dukkan su gaba ɗaya musulmi ne, asalinsu musulmi ne gaba ɗaya. Daga baya ne shaiɗan ya zo ya canza musu addini, suka koma suna addinai daban-daban wanda ba na musulunci ba, amma dukkan su gaba ɗaya musulmai ne, dukkansu musulmai ne. Wanda suke so su haɗa addini, su haɗa addinai, su ce addini ya koma ɗaya, to ce kowa musulmi ne, kowa ya je ya sallah, kowa ya karanta Alƙur'ani, kowa ya je ya tahiya. Wannan kenan. Annabi Yusuf shi ma musulmi ne. A cikin Suratu Yusuf aya ta 101, rabbi qad ataitani.
رب رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Na'am.
فاطر السماوات والأرض. أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf musulmi ce, rabbi ya Allah Ubangiji na, qad ataitani min al-mulki, ka bani wani ɓangare da mulki, wa allamtani, ka koyar da ni, min tawil al-hadith, fasara mafalkai, fatir samawati wal ard, Allah kai ne mahalicin samai da ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne wali a duniya da lahira, kai ne majibinci na duniya da lahira. Ya Allah, ga abin da ke nema, in ji Annabi Yusuf alaihi salam, tawaffani musliman, ka karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka rizkar da ni da salihan bayi. Kaga ma Annabi Yusuf shi ma musulmi ne. Haka ya zo a cikin suratul Yunus, a kamar abin da muke karantawa, wato suratul abin magana Annabi Musa kenan. Annabi Musa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمون.
Muslimin.
إن كنتم مسلمين.
Ya qaumi, ya ku mutane na, ji Annabi Musa, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to ku dogara gare shi, in kuntum muslimina, in kun kasance ku musulmai ne. Kaga Annabi Musa musulmi ne. Haka as-saharatu, masu sihiri, mutanen annabi, wato mutanen Annabi Musa wanda suka musulunta da Annabi Musa, wanda da gayyata Fir'auna ne a zo a ƙure Annabi Musa, da suka ga aya Allah suka musulunta, su ma suka ce su ma musulmai ne. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Rabbana, ya ubangijin mu, afrigh alaina sabran, ka zuba mana ainihin hankuri, wa tawaffana muslimin, ka cika mana muna musulmai. Haka Bilqis ita ma ta musulunta. Rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu
رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Bilqis ta ce, rabbi Ubangiji da, inni zalamtu nafsi, ni fa na zalunci kaina da bautar gumaka. To yanzu dai wa aslamtu ma'a Sulaimana, na musulunta tare da Annabi Sulaiman, lillahi rabbil alamin, na musulunta na bi Allah rabbil alamin. Kaga ta Bilqis musulma ce. Haka dai Allah tabaraka ta'ala ya faɗa karan kansa, ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر.
Yanan inna anzalna at-taurata, Allah ya ce mu muka saukar da at-taura, fiha hudan, cikin ta akwai shirya, wa nurun, da haske, ya ko bihan nabiyuna, annabawa suna hukunci da ita, allazina aslamu, in suka musulunta, Waɗanda ainihin suka karɓi musulunci, musuluncin da Allah ya turo su, ya turo suka miƙa wuya suka karɓa. Kaga duk annabawan Allah kaf musulmai ne. Da haka duk wani da yake da ainihin addini da yake da alaka da Allah subhanahu wataala, to wannan addinin musulunci ne. In ya yi shi da kyau, to shikenan yana tare da mu. In bai shi da kyau ba kuma, to yanzu ya hita daga tsarin addinin musulunci. Haka Allah tabaraka ya faɗa: wa idh awhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi wa bi rasuli.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah ya ce wa idh awhaytu ila al-hawariyyin, yayin da na wahayi zuwa ga hawariyawa masu taimakon Annabi Isa alaihi salam, an aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, da manzona. Qalu, suka ce amanna, mun yi imani, washhad, ka shaida, bi annana muslimuna, mu ma musulmai ne. Haka wa qala khatamur rusuli wa sayyidul bashari nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatamur rusuli, sayyidu al-bashari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya faɗa kenan inji al-Imam Ibn Kathir. Duk wannan ni ina nakaltowa ne kawai, ina bin abin da al-Imam Ibn Kathir yake faɗa ne kawai. Sai ce ga abin da shi ma ce: qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك له. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce, manzon Allah ya ce, qul inna salati, ka ce sallata. Idan aka ce salati, ya haɗa da addu'a da ita sallah. Wa nusuki, da yankana, yankan layya, yankan suna, yankan dabbobi na ibada da na al'ada, ba na tsafi ba, abin na ci, yankan dabba na ci. Wa mahayyaya, da sha'anin rayuwata gaba ɗaya, abin da ya shafi harkar kasuwanci, harkar cinikayya, harkar komai. Wa mamati, da sha'anin mutuwata, sakamakon lahira da abin zai iskowa da abin da ya shafi addini, dukkan su gaba ɗaya lillahi rabbil alamin, suna nan a mallakar Allah Ubangiji talikai. Ba ni sai don Allah, ba ni sai da umarnin Allah. La sharika lahu, ko bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga gaba ɗaya annabawan Allah kaf, tun daga Annabi Nuhu, tun daga Annabi Adam har ya zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dukkan su musulmai ne, kuma dukkan su da a wasu gaba ɗaya akan musulunci take. Wannan abin da al-Imam Ibn Kasir yake faɗa kenan. Ai min hadhihi al-umma, daga wannan al'umma shine farkon musulmi a wannan al'umma. Ba wai annabi shine farko ba, shine farkon musulmi a tun duniya farko, tun da Allah ya halicci duniya annabi shine farkon musulmi, ba haka ba ne. A'a, shi dai ne farkon musulmi amma a cikin wannan al'umma. Wannan ita ce fassarar magabata, ita ce fassarar mutanen kirki da suka gabata. Ai min hadhihi al-umma. Wali hadha qala fil hadith, dan haka annabi ya ce a cikin hadisi as-sabit, ingantacce, anhu, da gare shi ce: nahnu ma'ashiral anbiya'i, mu taron annabawa, daukacin annabawa, auladu allatin, ‘ya'yan kishiyoyi ne. Dinuna wahidun, addinin mu ɗaya ne. Ai wa huwa ibadatullah, shine bauta ma Allah wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa in tanawwa'at shara'i'una, ko da shari'o'in mu sun zama daban-daban daban-daban daban, kamar su ne wai kishiyoyi kenan. Wa zalika ma'ana qawlihi auladu allatin, ‘ya'yan kishiyoyi. Wa hum al-ikhwatu min ummahatin shatta, mu ‘yan uwa ne daga ainihin mata, iyaye mata daban-daban, wato kishiyoyi dai kenan. Wal abu wahidun, amma uba ɗaya.
Intaha. A cikin kamus aka ce al'allatu jam'u Allah wal allatu ad-darra, ana ne kishiya. Da haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana son ya misalta cewa annabawa yadda suke kamar al'umma ce suke da uba ɗaya, amma kowa uwa tashi. Da haka annabawa gaba ɗaya addinin su ɗaya, shine ma'anar uba ɗaya ɗin. Abin da suke kira a kansa musulunci ne, a bauta ma Allah shi shi kaɗai ba tare da shirka ba. To ina ne uwa ɗaya ɗaya? Shine shari'o'i. Shari'o'in Annabi Musa daban, shari'a Annabi Isa, shari'a Annabi Dawuda daban, shari'a Annabi Yusuf, haka dai shari'o'i daban-daban, shari'a Annabi Muhammadu daban. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke can da ba a yi, mu kuma aka zo aka saka muna. Akwai abubuwa da yawa na shari'a na Allah wanda aka bauta ma Allah da su a da, amma zamanin manzon Allah aka zo aka share. Zamanin manzon Allah aka zo aka share. To saboda haka, haka al'amarin yake, auladu allatin, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dai lokacin mu ya karato, bari mu tsaya a nan mu dan cika sauran bayanin, tunda mun tattauna akan inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa fama sa'altukum min ajrin in ajri illa ala Allah, ban tambaye ku lada ba, lada tana wurin Allah. To me hukuncin mutum ya karanta islamiyya a bashi albashi? Me hukuncin kuɗin wata, kuɗin Laraba da muka isko ana yi a tsangayu? Me hukuncin malami ya je digiri a ɓangaren hadisi, a ɗauke shi kulliyar koyar da hadisi? Me hukuncin wanda ya zama data ko profesa, aka ɗauke shi isimin addinin musulunci na wata jami'a, na wani tsangaya ta ilimi, yana ba da wannan ilimi na addini, ana biyan shi albashi da gida da mota da sauran abubuwa na abin dukansu? Wannan ya sa a matafarkin annabawa? Kuma me hukuncin cin wannan albashin na addini? Na misali a ilimin addini ka karanta a baka albashi, me hukuncin da gashi nan? Fama sa'altukum min ajar, ban tambaye ku lada ba, in ajr illa ala Allah. Kuma wannan ayoyi sun maimaitu daban-daban, kuma Allah da za mu kakkawo su insha Allah idan mun manta ba. Sannan mu zo mu bayanin hukuncin karɓar albashi a ainihin malaman islamiyya da daktoci da sauransu suka yi karatun addini, suka samu certificate na addini, suka zama farfesoshi ma, farfesoshi, farfesa Islamic studies, farfesa akan fiqh, farfesa akan hadisi, farfesa akan ainihin rabon gado, farfesoshi suna karantawa a university, a manya-manyan institute na gwamnati da sauran wurare. Abin nan, me hukuncin wannan? Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji domin mu zama ala basiratin. Yan uwa, muna sake kira gare mu akan irin buƙatar da ake da ita ta ciyarwa a wannan lokaci. Hakika, hakika, hakika al'umma suna buƙatar ciyarwa. Hakika, hakika ana buƙatar ciyarwa. Don haka yan uwa musulmi, muna neman yan uwa su taimaka a wannan masallaci kamar da aka saba a ainihin kawo gudunmawa ta ainihin buɗe baki kamar da ake kaiwa a wasu masallatai. Mu ma nan muna da wannan buƙata. Babban matsalar da muke fuskanta shine, wato mu a nan ƙauye muke, a nan ƙauye muke, sai ga cewa da yawa abubuwa na alkhairai ba sa zuwa a wajenmu a nan na masu kuɗaɗe masu son aikin alkhairi, saboda ba san wajen ba, saboda babu titi. Rashin titi ya hana a iya zowa a ga halin da muke ciki don a taimaka ma al'ummarmu. An kasa, ana ganin cewa babu, saboda babu titi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Amma zan ba da account number ga dukkan wanda ya ji wannan account number ya gaya ma wani domin a taimaka idan da akwai halin taimakawa, don mu samar da ainihin buɗe baki ga al'ummar musulmi kila zuwa gobe. Sunan account number ɗin dai Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami, gashi nan muna ciki, wanda muna cikin shi. A account number ɗin a 10138569959. Bari maimaita: 10138 7959, 1013857959. Wannan account na bayar Zenith Bank ne, a Zenith Bank. Wannan account na bayar ne don sanya ma al'umma samun za su iya yin buɗe baki a wannan masallaci, da kuma su karan kansu wa'in za su bayar su sa bayar za su bayarwa ɗin. Allah ya ba mu ikon taimakawa kuma ya ba mu ikon ainihin samun ladar da a samu a ciki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.